Dukkanin abin da Sanata Kawu Sumaila yake faɗa ba gaskiya bane. Dukkanin abin da Sanata Kawu Sumaila yake faɗa don ya fito don isuna ne. To amma muna yi wa Allah godiya, al'ummar Arewa sun fara fuskantar wane ne Sanata Kawu Sumaila, abin da yake faɗa ma gaskiya ne ko kuma abin da yake faɗa ƙarya ne. Al'ummar Arewa sun fara fahimtar sa, abin da yake faɗa babu gaskiyar al'amari a kalamansa. Don haka dukkanin abin da Sanata Kawu Sumaila yake faɗa, muna gaya wa 'yan arewacin Najeriya su yi watsi da wannan abubuwan da yake faɗa. Kwangila i karɓo don i kawo jam'iyyar APC matsala, don i kawo shugaban ƙasa matsala, don i kawo wa sanatan Arewa mataimakin shugaban majalisar dattawa matsala, don a ce shi ya iya, don al'ummar Arewa su fito su yaba masa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Muttaka Dan Muhammad Gambo, shugaban matasan APC Media Forum.
Muttaka, me kake tafi da shi?
Abin mamaki, Sanata Kawu Sumaila yana ta azurbaɓi ya je majalisar dattawa. Yanzu ya riga ya je, amma ba da ƙwarancewar sanin makamar aiki. Tun da ya je majalisar dattawa bai taɓa tashi ya kare mutuncin al'ummar Kano ta Kudu ba, bai taɓa tashi ya kare mutuncin al'ummar jihar Kano ba, bai taɓa tashi ya kare mutuncin al'ummar arewacin Najeriya ba. Sanata Kawu Sumaila ya fito yana ta tara jijiyar wuya domin yana son ya ɓata sunan sanatocin Arewa don ya fito suna. Ya fito ina cewa an yi faɗin a bisa kasafin kuɗin nan da aka yi, shi da Sanata Abdul Ningi. An ce musu ina hujja, kuma ba su da hujja. Mu 'yan Arewa ne, don haka ba za mu zuba ido ba a zuwa ɓata sunan sanatocin Arewa, domin shi da ma Sanata Kawu Sumaila halayyarsa ce. Tarihi ba zai manta ba, shine fito yake faɗa wa duniya yake cewa Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ya yi habzi da naira biliyan 10 a bisa aikin da ita so daga Wudil zuwa Gaya. Ya ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana kwance a asibiti a London yake faɗa. Wannan ɓata sunan Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ne. Kuma sannan Sanata Kawu Sumaila ya ƙara fitowa ya ce Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ya karkatar da kuɗin Kano ta Kudu, ya je ya gina masallacin Juma'a a Abuja. To mun gode wa Allah tunda masallaci aka gina kuma aikin addini aka yi. Kuma wannan masallacin Juma'ar da Sanata Kawu Sumaila yake cewa an gina, 'yan arewa ne mutanen Abuja suka ce suna da buƙatar masallaci a zo a gina musu. Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ita fi wajen ministan Abuja ya nemi fili, shi kuma Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ya zuba dukiyarsa aka gina wannan masallacin. To amma abin da yake bamu mamaki da Sanata Kawu Sumaila, saboda ya je ya karɓo kwangila, yana son ya ɓata sunan Arewa, yana son ya ɓata sunan sanatocin Arewa, shi da Sanata Abdul Ningi ba za mu zuba ido ba, domin abin da muke so da Sanata Kawu Sumaila kamata a ce ya mai da hankalinsa don i kawo wa al'ummarsa ci gaba, don i kasance ya tashi a majalisar dattawa ya kare mutuncin al'ummar Kano ta Kudu, amma ya kasa fitowa itaɓuka abin da za a fito a ce masa Allah san barka. Wannan abin baƙin ciki, abin takaici ne.
Kada ka wasu su kalli kamar abin naku hamayya ce irin ta siyasa, duba da ana ganin shi ne ɗan arewa wanda ya fito yake wannan gwagwarmaya a majalisa domin kawo ci gaba a yankinsa da ma arewacin Najeriya gaba ɗaya.
To shi Sanata Kawu Sumaila abin da imanta, majalisar dattijai ba majalisar tarayya ba ce da zai je ina haura katanga, da zai je ina tara jijiyar wuya. Na farko, majalisar dattijai akwai tsofaffin gwamnoni, akwai sanatoci wadda suka daɗe suna yi, akwai masu ilimin addini, akwai masu ilimin zamani, akwai masu hankali, akwai masu mutunci, akwai wa'anda suka san mutuncin al'umma, wa'anda suka san mutuncin na ƙasa da su, wa'anda suka san mutuncin na sama da su. Amma shi Sanata Kawu Sumaila yana da ƙarancin sanin mutuncin ɗan adam. Idan mun fito mun faɗi magana, sai ana turo wa'ansu wa'anda ba su gama sanin ciwon kansu ba, sai suna mai mana da martani. To mu muna yi wa Allah godiya, domin dukkanin abin da muke faɗa akan Sanata Kawu Sumaila gashi yana tabbata. Mun faɗa, mun ƙara faɗa, Sanata Kawu Sumaila ya karɓo kwangila domin yana son ya ɓata sunan sanatocin Arewa. Ya je ya haɗa kai da Sanata Abdul Ningi, ya je ya haɗa kai da Sanata Aminu Tambuwal don a kawo jam'iyyar APC akasi, don i kasance an kawo wa shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, an haɗa shi da talakawa, an haɗa shi da rigima. To ba za mu zuba ido ba, domin muna son mu fito mu wayar da kan 'Yan arewa, dukkanin abin da Sanata Kawu Sumaila yake faɗa ba gaskiya ba ne. Dukkanin abin da Sanata Kawu Sumaila yake faɗa don ya fito don isuna ne. To amma muna yi wa Allah godiya, al'ummar arewa sun fara fuskantar wane ne Sanata Kawu Sumaila, abin da yake faɗa ma gaskiya ne ko kuma abin da yake faɗa ƙarya ne. Al'ummar arewa sun fara fahimtarsa, abin da yake faɗa babu gaskiyar al'amari a kalamansa.
Amma ana ganin fa a 'yan jam'iyyar ta kuma akwai sanatocin, wato sanatocin da yanzu haka ba a jin amansu, amma shi gashi ya fito yana gwagwarmaya. Me yasa ba za ku kalli wannan ƙoƙari da yake yi ba?
Ai abin da isa dukkanin abin da Sanata Kawu Sumaila yake yi ba za mu kalla ba. Kwangila ya ɗauko, ya je ya haɗa kai da Sanata Abdul Ningi. Shi kuma Sanata Abdul Ningi yaron Atiku ne, fiye ɗin Atiku ne. Wato fulanin ɗin da suka ɗauko wa arewa suna son i kasance su Kawu Sumaila su fito su wayar da kan talakawa don su haddasa rigima a arewa, a ce shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu baya iya fitowa itaɓuka abin da za a ce masa alasan barka, don su kawo jam'iyyar APC akasi. Shi yasa mu mun daɗe da gano Sanata Abdul Ningi, mun daɗe da gano Sanata Kawu Sumaila. Kuma shi Sanata Kawu Sumaila ya fito ya ce a arewacin Najeriya a sanatocin arewa su biyu ne wa'anda suka iya fitowa suka kare mutuncin arewa. To tambayar da muke da ita, ina iyayen gidansa, musamman Sanata Abdulaziz Yari da Sanata Aminu Tambuwal? Wannan shine ike nuna mana kuma da yana Kawu Sumaila yake faɗa wa 'yan arewa, Sanata Abdulaziz Yari da Sanata Aminu Tambuwal ba sa iya tashi a majalisar dattawa su kare mutuncin al'ummarsu. Na san yadda ake gudanar da ƙuduri a majalisar dattawa. Tun majalisa ta 8 nake zuwa majalisar dattawa, ga yanzu an zo ta 9, ga yanzu an zo ta 10. Da haka ba abin da Sanata Kawu Sumaila zai gaya mana a majalisar dattawa. Duk rawar da yake yi, duk tada haƙarƙarin da yake yi, muna kallon sa. Mu 'yan jihar Kano ne, mu 'yan arewa ne, mu ba zai zo ya ci mu da buguzun ba. Don muna da ilimin addini, muna da ilimin zamani, mun san me ake gudanarwa a majalisar dattawa. Don haka dukkanin abin da Sanata Kawu Sumaila yake faɗa, muna gaya wa 'yan arewacin Najeriya su yi watsi da wannan abubuwan da yake faɗa. Kwangila i karɓo don i kawo jam'iyyar APC matsala, don i kawo shugaban ƙasa matsala, don i kawo wa sanatan arewa mataimakin shugaban majalisar dattawa matsala, don a ce shi ya iya, don al'ummar arewa su fito su yaba masa. To dukkanin abin da Sanata Kawu Sumaila yake faɗa ba gaskiya ba ne, ƙarya ce, kasafi ne, domin ya yi wa Sanata Kabiru Ibrahim Gaya, ba abin mamaki ba ne.
Amma wasu suna ganin cewar musamman 'yan arewa abin da yake faruwa a zahiri shine akwai sanatocin da tunda suka je ba a ji ɗuriyarsu ba, amma shi gashi ya fito yana ta gwagwarmaya domin ganin cewar an kawo ci gaba a arewacin Najeriya da ma yankin da yake wakilta.
To ai akwai sanatocin da suka tashi a majalisar dattawa suka kawo ƙuduri, suka kai motion, suka kare mutuncin al'ummarsu, amma ba su fito kafafen yaɗa labarai sun faɗa wa al'umma ba. To amma shi Sanata Kawu Sumaila neman suna yake yi, duk abin da yi sai ya fito social media, sai ya fito kafafen yaɗa labarai ya nuna wa al'umma don a ce shi jajirtacce ne a majalisar dattawa. Sanata Kawu Sumaila idan na fito na faɗi magana a kansa, yana zuwa kafafen yaɗa labarai yana cewa hassada nake masa saboda wai na ga ya fi ni kusanci da Allah. Ta yaya ka fi ni kusanci da Allah? Ka ce dai kawai saboda ina fitowa ina faɗa ma gaskiya. Mu gaskiya ba za mu fasa faɗa ma ba, ba gudu ba ja da baya. Abin mamaki, kamar yadda Sanata Kawu Sumaila ya ɓata sunan sanatocin arewa, haka izo da Sanata Kawu Sumaila da Musa Mujahid Zaitawa suka haɗu da shi a majalisar dattawa. Shine Sanata Kawu Sumaila yake wai yana tura Musa Mujahid Zaitawa gidan Sanata Kabiru Ibrahim Gaya yana ɗebo masa sirrika. Abinda Sanata Kawu Sumaila ya faɗa ba gaskiya bane, kuma ya ci mutuncin Musa Mujahid Zaitawa, ya ɓata wa Musa Mujahid Zaitawa suna. Domin Musa Mujahid Zaitawa ina da mutunci a idon al'umma, idan zai yi zai yi, idan ba zai ba ba zai ba. Amma a tunanina Sanata Kawu Sumaila mutuncinsa da girmansa idan ma yana da shi, bai kamata a ce yana zuwa ina yi wa al'umma kasafi ba, musamman Honorable Musa Mujahid Zaitawa. Wannan abun kunya ne.
Ba za a ce kayi azarbaɓi ba, duba da ka ari bakin shi Musa Zaitawan kayi magana, ba mu ji shi ya ɓara akan wannan zance ba.
Da ka saurari kafafen yaɗa labarai, da ka saurari Facebook, da ka saurari TikTok, zaka ji Honorable Musa Mujahid Zaitawa ya fito yana cewa Sanata Kawu Sumaila ya ɓata masa suna, domin sun haɗu da shi a ƙofar majalisar dattawa a cikin al'umma a gaban yaran Sanata Kawu Sumaila. A wannan lokacin ma bidiyo ake musu. Ya ce Musa Mujahid Zaitawa, ina tura ka gidan Sanata Kabiru Ibrahim Gaya kana ɗebo min sirrika, Kaga wannan ba daidai ba ne. Wannan abin da Sanata Kawu Sumaila yi ɓata sunan Honorable Musa Mujahid Zaitawa ne. Ko ni ba zan irin wannan abubuwan ba, ballantana Sanata Kawu Sumaila. Amma dai abin da kullum muke so al'umma su fahimta, sanatocin Arewa suna iya bakin ƙoƙarinsu, musamman mataimakin shugaban majalisar dattawa mai girma Sanata Barau Jibrin. Amma abin da muke faɗa wa al'umma, da Sanata Kawu Sumaila da Sanata Abdul Ningi da irin su Aminu Waziri Tambuwal da irin su Sanata Abdulaziz Yari, gaba ɗaya ba sanatoci ba ne wadda 'yan Arewa suke alfahari da su. Ba ni na faɗa ba, Sanata Kawu Sumaila ne ya faɗa, tunda ya zo ya ce su biyu ne kaɗai da Sanata Abdul Ningi suke iya tashi a majalisar dattawa su kare mutuncin al'ummar Arewa. To don haka ina Sanata Abdulaziz Yari, ina Sanata Aminu Tambuwal? Mu dai mun san su ne iyayen gidanka. Su ba sa iya kai ƙuduri su kare mutuncin al'ummar su ne ko kuwa? Muna buƙatar Sanata Kawu Sumaila ya zo ya ba mu amsa, kuma ba ma san a turo mana wa'adda ba su gama sanin ciwon kansu ba, domin wa'ansu idan sun zo suna magana sai ka kasa fuskantar me suke cewa, sai su fito suna cin mutuncin al'umma. To mu 'yan jihar Kano ne, kakanninmu 'yan jihar Kano ne, iyayenmu 'yan jihar Kano ne. Idan kun fito kuna abin kunya, mu ba za mu daka taku ba mu fito mana yin abin kunya, domin mu sunan mu sai sunan mu mutuncin mu sai ya ɓaci a idan al'umma.
Da me Muttaka zai karkare?
Abin da zan karkare, al'umma Kano ta Kudu Allah ya jarrabe su da Sanata Kawu Sumaila, domin tun da je majalisar dattawa ya kasa tashi ya kare mutuncin al'umma Kano ta Kudu, ya kasa tashi ya kare mutuncin al'ummar jihar Kano, ya kasa tashi ya kare mutuncin al'ummar arewacin Najeriya. Wannan abin baƙin ciki, abin takaici ne, duk da ma dai ba abin mamaki ba ne, tunda kowa ya sani, duniya ta sani, mu mun sani Sanata Kawu Sumaila kwangila i karɓo don i ɓata sunan sanatocin Arewa, don i ɓata jam'iyyar APC, don ya ɓata shugaban ƙasa Sanata Ahmad Bola Tinubu. Domin Sanata Kawu Sumaila yaron Sanata Abdulaziz Yari ne, yaron Sanata Aminu Tambuwal ne, yanzu kuma ya je ya haɗa kai da Sanata Abdul Ningi. Sanata Abdul Ningi yaron wane ne? Yaron Atiku ne, fiye ɗin Atiku ne. Ko iya wannan maganganun da muka faɗa ya ishi al'ummar Arewa su gane wane ne Kawu Sumaila, wane ne Sanata Abdul Ningi. Ba gudu ba ja da baya, idan kun shirya mun shirya, idan ma ba ku shirya ba to mu mun riga mun shirya. Da haka muna yi wa Allah godiya.